الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine darasi na 55, kuma muna cikin babi na 45, babi mai karantar da mu babu ziyaratu ahli alkhairi wa majalisatihim wa suhbatihim wa muhabbatihim wa talabu ziyaratihim wa du'a'u minhum wa ziyaratu al-mawadi' al-fadila. Mun yi karatu a cikin babin, bayan ayoyi mun karanta hadisi biyu. Yanzu za mu tashi kan hadisi na uku a cikin wannan babi. Mala ya ce, wa anhu, daga gare shi dai har yau, wane ne? Abu Huraira ko? Ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, man ada maridan, duk wanda ya ganin marashi lahiya, aw zara akhan lahu fillahi, ko ta yi ziyara ɗan uwansa fillahi, a cikin soyayyarsu da Allah, ɗan uwansa ne ya ta yi ziyara ta ba don komai ba sai don Allah ne ta yi. To Annabi ya ce, nadahu munadin, mai kira zai kiraye shi, ma'ana Allah za ya sa mu mala'iki na musamman ya shela ya kiraye shi, bi an ɗibta, ce ka ji daɗin ka waye, kai ka ji daɗin ka, ka dace, wa baba mamshaka, wannan ta taka ta dace, ta yi kyau, wa tabawwa'ata min aljannati manzilan, kuma sanadiyar wannan tabawwa'ata ka samu min aljanna, daga cikin aljanna ka samu manzilan, ka samu masabki, ka samu masabki. Allah ta dama masabki na musamman a cikin aljanna. To ku lura da hadisin, Annabi ya ce man ada maridan, ko ba gaba ɓangaren marashi laya sai an ce ada min al'audi, sun kace saboda kai kawo, an zo gani na yau, ba maki kuma gobe a koma, ba maki shi bi a koma. Shi mara shi laya yana da buƙata haka. To amma ɓangaren ziyara sai an ce auzara akhan lahu fillahi. Shi yasa su Uthaymin, Allah shi musu rahama, suke bambancewa, sai ya cewa az-ziyaratu lis-sahihi wal iyadatu lil maridi. In za ta yi ganin mara shi lahiya, ba cewa mun ta yi ziyara likita ko mun ta yi ziyara wanda bai lahiya, a mun ta yi mu gano wani da bai lahiya. Sun ce saboda ita ziyara ana yin ta ne ga mutanen da ke cikin ƙoshin lafiya. Ka ta yi ziyara ɗan uwanka ko ‘yan uwanka, wannan shine ziyara.
Amma ka tai ganin marashi lahiya, wannan ba a kiran shi ziyara. Mun gane? Domin az-ziyaratu lis sahihi wal iyadatu lil marid. To wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau. Wa fi ba'd an-nusakh, a cikin sashen littattafai sun ce gharibun, gharibul hadisi ne. Ala ayyati halin dai hadisi wannan mai kyau ne. Wannan kun ga yana karanta da mu falalar ziyara da kuma falalar ganin ta ya ganin marashi lafiya. Idan mutum ya ta ganin marashi lafiya, abin da yake faruwa gare shi kenan. Iya ta yi ziyara dan uwansa, abin da zai faruwa da shi kenan. Allah sa mu iya. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu, an kai daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mai yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma matsalul jalisa su'i jalisa salih kai. Annabi ya ce inna ma matsalu aljalisi salihi, abin sani misalin jalisu salih, abokin zama nagari, mutunan kirki, misalin zama da abokin kirki shine annabi yake ne. Misalin zama da abokin kirki in kana so a misalta maka, wa jalisu su'i, da kuma lala aboki, abokin ƙwarai da lala aboki, misalinsa annabi ce ka hamilin miski, kamar mai ɗauke da turare ne, kamar mai ɗauke da turare ne, wa nafikhil kiri, da kuma makeri mai zuga zigi, mai zuga zigi, mai abin nan zuga huta, abin nan zuga zigi ko? To shine misali, shi abokin ƙwarai sai ga misalta kamar wanda a ɗauke da turare ne, shi ko lala aboki sai an siffanta shi kamar makeri. Nan wa misali ne annabi zai mana, kada ka ga makeri ce ashe kai hadisi ya karanta da mu kai lala ne. A misali an misalta ma ne. Annabi ya ce kaga fahamilul miski, shi wanda yake ɗauke da turare, abokin ƙwarai kenan. Imma ayyuhu riyaka, ko ya baka shi kyauta. Eh, kar ka ce banza, na kai adalci. Eh, ka san adalci ko shi baka shi banza. Ka ba mutum abu fi sabilillah ya ce banza na aka wallahi. Allah ga ta ana rabon shinkafa banza. Ana rabon abu banza. Wai fi sabilillah shi ne banza. To shine ko ya baka shi kyauta, wa imma an tabta'a minhu, ko ka saye daga gare shi, ka ba da kuɗi ka saye. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko ka ji iska mai daɗi, ka ji kamshi mai daɗi gare shi. Me ake ne? Shi abokin kirki ba za ka rabu da shi banza ba, haɗuwarka da shi ba za ta yi zero ba, ka ce ba ka amfani da shi ba ko ɗai bai. Shi abokin kirki ba ta yi wa ne ko da ba ka kodala ba, zama da shi alkhairi ne, sai ka ƙaru da magana mai kyau, ko ba haka ba? In makarancin Qur'ani ya ka shi na rero alqur'ani, ko daga ana dai ka ƙaru, ba ka taya dai haka nan, ba ka taya salum alum, sai ka samu wani abu. Kamar mai turaren nan ne, kaga misali wanda ɗauke da turare, ko ya ne ya maka rewa bai iya, dan ya ɗauko husa sai ka ji kamshin shi, ko ba haka ba? Kuma da wuya al'adar turare, da wuya mutum ya ɗauko ya zoza kana kusa gare shi bai ce wannan ya bismillah zoza, ko ba haka ba? Ko ya ce ma in akwai wani gida da ke wanga. To balantana masu yi da turare ya kun ga da suke yi, iya to an ɗan zo zoza muku, ko da shi wata zozawa ta tuwa-tuwa ta wani an ka ɗan zoza maka shi kamshi, kai wannan mai kyau ne, a kai na shika. To wani lokaci wata kwalba ake zuba maka wadda ba ita ba, kaga na ai ha'inci, eh, na ai algush. To kun ga dai abin da misali a hadisin annabi yake nuhi, shi abokin kirki, mutunan kirki, inda ka zama tare da shi ba makawa sai ka amfani da shi.
Sai ka amfana da shi, ko amfani da yake mai yawa ko kaɗan ne. To, ya ce wa nafikhul kiri, amma shi mai makeri, mai zuga zigi, inda in kana makera zamne, dukkanin makera ko da wurin sude ne, amma shi mai sude in ka zo wuri ne ka zamna, ko makeri mai zuga zigin wuta, to annabi ya ce in ma an ya harika siyabaka, ko ya ƙone ma riga, saboda ko abin da ake ɗaɗawa ƙarhe ki wata tana tahowa fi ƙarshen ta ya ta ɗan tumayo maka, to bale ana sude wata da ya ta tumayo ma, ko hamma ko zuga zigi ake yi suna hura wata abin nan na tashi babbakin nan yana iya tumayo, sai ka ce wai ce ba ku son huta wakka ka makera. Wa in ma an tashi da minhu rihan muntinatun ko muntinatan, ko ka ji iskan da bai da daɗi, ko in ba ƙone ma tuwayi bai ka ji iska, sai ka ji ƙari, sai ka ji ƙari wannan wuri. Ba ta wa ka zo makera ka ce ba ji ƙari ba, ko su dai ake yi ka ji ƙarin wuta. To in ma zuga zugi ake yi ka ji ƙarin wuta, in ga rashin za a ƙone ka. To nan annabi ya mana misali ne da shi abokin kirki za ka ƙaru da shi, amma lala aboki zama da shi to ya ƙone ka, a ya ƙone ka, a sai ya ƙone ka. Shi yasa mu zan abuta da mutanen kirki. Kun ga babu yana karantar da mu ana da buƙatar zama da mutanen kirki. Na'am, wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Fassara kalma mala ya ce yuhdika, ma mana yuhdika ay yu'dika, ya baka shi fi sabilillah, ya baka shi kyauta, ko ya baka shi kyauta. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce tunkahul mar'atu, ana auren mace ne li arba'in, saboda abubuwa guda huɗu. Al'adar mutane, halukan mutane suna auren mata ne saboda abubuwa guda huɗu. Limaliha, ko saboda dukiyar mace, watakila gidansu akwai kuɗi, ko watakila ita ma kanta mai kuɗi ce, sai ya ce bari mu taima abin nan ko mu ɗan samu ɗan dabshi. Ya ce mi wali hasabiha, ko dan saboda danginta, nasabarta, dangantaka ta ce ai a gidan suwana ce, a gidan sarki ce, ko a gidan furufe ce, ko a gidan kaza ce. Kaga shi mi kai shi nasaba, nasabar ta ce. Wali jamaliha, ko dan saboda kyawu. Wani shi ko abin da ke jan ne kyawu, shi da shiga kyawu, babu ruwa ne da kuɗi ko danginta, shi dai kyawu, kyawu na kawai ga burga shi. Walidiniha, ko saboda addininta. To amma tunda halayen mutane haka ne suke, suna auren mata ne saboda wannan abubuwa guda huɗu, sai annabi ya ce fasfar, amma kai ka yi gaugawa bi zati din, da ma'abuci addini. In ka tashi aure, a kai gaugawa zuwa ga ma'abuci addini, saboda idan ka aure ma'abuci addini, taribata ya da haka, za ka samu alkhairi. Ka wassala shi haka kawai don sha da wasu ma'anoni da yawa. Kamar wani yana da cikin karin magana na Larabu suke yawa yi ne, kamar irin su sakalat alaika ummuk, su taribat yadaka da sarwasu. Tunda an ci taribat yadaka, hannunka yayi ƙasa. To amma nan ba haka aka ne, mana ke ka dai samu alkhairi. Idan ka aure mai addini, to ka samu alkhairi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi.
Ma'anahu, sai ma'ana hadisin, malam zai karanta da ma'ana hadisi. Malam ya ce annan nasa, su mutane da kake gani, yaqsiduna fil adati, manufarsu ko da yaushe ta al'ada, manufarsu ga al'ada, min al mar'at, dangane da sha'anin mace, hadhihi al khisalu, su ne wannan ɗabi'o'i al arba'a guda huɗu. Da al'adar mutane, manufarsu al'adar su duka mutane na farko da na yanzu, manuhohinsu su ne wannan manuhohi guda huɗu. Wani kuɗi shi ya tashi babu ruwa ne da komi na mace, shi dai ba dai akwai kuɗi ba, to an ƙare. Duk dai wahalar da zai sha, in dai akwai kuɗi, kai dai da kuɗin nan dai ko, to shi kenan, in dai ya samu aka arama mai, to shi kenan. Wani shi ko dangi da yan ta zanowa a ce ai a wani kai ko ai duk so ai duk abu guda ne kai ko awo a su abu guda ne ka shi dangantaka ta shashi ko. Wani shi ko kyawu kyawu, kuma abin mamaki ɓangaren kyawu ha, wani in ka ɗauko in ka kalle shi ka daƙuni na, amma he ce shi he jera to abubuwa guda 10 ko 5, wai dole he mata cika su. A ni ka san nawa ni mace na so fara kuma doguwa mai ɗan jiki ya kuma musamman a ce ɓangaren ƙur'ani lahiya lau da kuma ta yi boko awo, to wa zai war maka ita har da tsaya wannan lokaci ba a sabce ba ka nan ta shirin ka na ba da Allah ha. Kuma yanzu kai yanzu misali abubuwan ga da ya sheran, to in ka ce to kai wani nawa gare ka cikin su, nawa gare ka cikin su? Ka ce a same ta hafiza, kuma ɓangaren boko dai ko da dai borobe dai gare ta, kuma a gaba kuma a same ta fara kuma doguwa. Ka shi to abubuwa guda biyar, to tambayi shi nawa gare cikin bakin ga. Allah ya sauka. Yasa in ka tashi kawai ka bi mai addini, eh, ka bi mai addini kawai. In ka sami addini ka huta. Amma in ka ce wai kyawo na, to wani kyawo na banza ne. Eh, kyawo, wani kyawo na banza ne. Mawaki ya ce wai kyawun da babu hali banza ne. Duk kyawun da babu halin ƙwarai to kyawun banza ne. Dan sai karan ma kyawun nan nata. In dai kyawu na zai shan ka da aure ko, wallahi sai karan mu kyawun nan. In dai kyawu na zai kanka ko, sai kare ni kyawun nan wallahi. In kuma wai dangantaka mace ta wai saboda ɗaya dange ta dangantaka za ta shan ka ba addini na ba ko, wallahi karan mu danginta, sai karan musu. In kuma kuɗi na son ka kai ka, to daman duk wanda ya hau mota kwaɗai sai ta aje tashar walakanci. Shi yasa ka zaɓi mai addini. In an sa tana ɗaya daga cikin wannan abubuwa, riba ƙafata, amma kai addinin na gaba gare ka. Amma wallahi ka ɗauko galibin mutane ko galibin mutane ba addini ba gaba gare su, ba addini ba gaba gare su. Allah sawaka. Na'am, sai tami da haka ma ya ce fa haris, ka kwaɗaitu an ta kai ala zati dini, akan ma'abuciyar addini. Wazfar biha, wallahi kai gaugawa zuwa gare ta. Wa haris, ka kwaɗaitu ala suhbati, akan abuta da ita, akan zama da ita. Ka kwaɗaitu ka samu mace mai addini. Ita mace mai addini ba ka sanin daɗin zama da sai lokacin da kake cikin matsala. Talauci ya kai ma kusan sati ɗaya ko wata ɗaya babu abincin, komi ya tsaye, hankalinka ya tashi saboda kai ba dan komi na hankalinka yake tashi saboda ita ne. Da ita da yare yaga tana hankurta shek habawa ne. Wata nawa mun kai kullum mu ci mai kyau mu sha mai kyau, shekara nawa da Allah ya jarabe ka kuma to kana da ubangiji kaza kai kaga hankuri. Eh, alhamdulillah, tunda yana sana'a ai a ta dan economy kakin wani lokaci Allah sai ga ka huta, sai ka ce alhamdulillah. Ko ku ka to da matsala, ka to da an bato ma rai, an bato ma rai, ka shiga wani hali, sai ta kwantar ma hankali, shabawa ne, duniya ce muke ciki fa.
Duniya duk da kake sai ai ma ba daidai ba. Wannan ka jira har mu zo aljanna. Eh, yanda ba mai bata ma rai. Amma nan duniya sai an bata ma rai. Kaga daɗin mai addini. Kana cewa ina yaran nan, to in bincika musu karatu. A déjà an da musu muraja'a, an mu muraja'a sai kwana ma. Eh, ta yi wanka dai ina jiran ka. Ka to mu yi hira. Kaga mai addini. Allah Allah. Sai ga mutum ba bai da kodala, amma shi wanka ne shi gyaro jikin shi to. In gane ce garin ga kowa shi ko da za ka na essence ma ya tahir tabbar gashi na essence. To irin wannan shi ma iya samu kaga shi mata ihsani shi ma. Ko ba haka ba? Saboda hawa in kai lisai an taka an kashe kaza an kashe kaza, kai ka dan kiyasta. Ka ce to kin san Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Ke ma riƙe wannan. Ya ci gaba da rayuwa, eh ta ji daɗi. Amma galibi su wasu ko in suka samu irin wagga mata ko su he sun daddake su. Ka san wani bai iya daddake mace ba. Wani ko abin hawa ka bashi daddake shi ke dadak balan za ka bashi bacci. Da sarauta ta koma kamar tsohuwa. Da sauka. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Qala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama annabi sallallahu qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Jibrila. Abdullah dan Abbas shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda ya ce annabi ya faɗa ga mala'ika Jibril. Annabi ya ce mala'ika Jibril, ma yamna'uka an tazurana? Manan da ya ce ma yamna'uka, kuma kace me ke hana ka riƙa ziyartar mu, mala'ika Jibril? Kama tazurana a aksar mimma tazurana, fiye da yadda kake ziyartar mu da. To wannan kama mala'ika Jibril ya dan kwan biyu ne bai zo ba. Ko ko a yanda ya saba zawwa, to annabi na shauki inda sati zuwa sati da yake ganin mala'ika Jibril, ko ƙasa ga haka ko sama ga haka, to yana shauƙi ina ma a ce mala'ika Jibril yana riƙa zawwa wurin su akai akai, yana zawwa wuri ne akai akai, saboda shauƙi, yana da shauƙin ganin mala'ika Jibril. Fa nazalat. Abdullah dan Abbas ya ce lokacin da sai wannan aya ta sabka, kama kenan sai aka hakaito magana da mala'ika Jibril ya faɗa ga annabi. Sai ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ayya annabi rahama, mu ba mu saukowa sai da umarnin Ubangijinka. In kaga mun sabko mun zaka, to da mu umarnin Ubangijinka ne. Lahu, nashi ne, ma baina aidina, duk abin da yake gaba gare mu, wa ma khalfana, da abin da ke bayan mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin wannan. Mana Ubangiji yana kewaye da kowa da komi. Sakon ɗai motsi abu ba zai yi ba, ko mina na ba zai kai kawo face da ilimin Allah, Allah ya sani. Yana ga sha'anin duniya mutum ba zai kai nan da nan ba face Allah ya sani. Ganyen ice ba zai faɗo ba face Allah ya sani. To balantana sabko mala'iku, Allah ya sani. Kenan sai yana so ya karanta da annabi ai hankuri. Wannan zawwan mu da rashin zawwan mu daga Allah ne. To dan mi ma da ya kawo wannan hadisi cikin wannan babi? Saboda kun ga cikin titirkin abin nan babi ya karantar da mu mutanen kirki ana neman ziyararsu. Ana neman ziyararsu, ana neman addu'arsu, ko ba haka ba? Eh, ko ka nemi na cewa ka zo musu, za ka zo musu ziyara, da shari'a ta yarda. Mutumin kirki, ko da ƙasa gare ka, ko da shekarunsu ba shi kai gare ka ba, kana ƙaruwa da shi, abawa ne, ka ɓace mu ne, aka zan ziyarto mu. Ka kuma ba zaka wajen mu ba. Na gani. To duka wannan shari'a ta yarda. Wannan kun ga rawahul Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mai yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, la tusahib illa mu'minan. Kaji. Annabi ya ce kar kai sake kai abuta ga kowa in banda mumuni mai imani. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Kar kai sake wani ya ci abinci da kai Face mutum na mai jin tsoron Allah ne. Lalan mutum ba a ci abinci tare da shi saboda biris, saboda shi tare da shi akwai shaidan. Ku ga yanzu misali, in ana cin abinci fa, za mu gana hadisai gaba. In ana cin abinci, to shaidan bai da iko ya sa hannu in dai wurin cin abinci nan ku yi bismillah, saboda kun san ladabin cin abinci, za ku wanke hannayen ku yi bismillah wurin ci. To shi wanda bai da jin tsoron Allah, wanda ya fajiri misharwar bismillah, da ya zakan da hannu da yake yi, kaga da ya je hannu ta da hannun shaidan ne, ƙarshen ta shaidan ya sa muku cuta cikin abinci. To shi yasa annabi ya ce kada ya ci abincin kafa ce mummuni, abin nan mai shin tsoron Allah, ma'ana musulmi. Na ce mai shin tsoron Allah kenan kar ka ci abinci tare da kahiri. Amma da za ka tambaya musulmi mai sabo fa, a wannan ba a ce ba za ka ci abinci tare da shi ba, za ka ci abinci tunda musulmi ne shi. Musulmi da an ce musulmi to an kare. Mun gane ko? Ba ɗaya ba ne da wanda ba shi ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Bai ma lakum kayfa tahkumuna. Amma kaga yanzu mutanen mu wani wasu saboda tsabage haɗin kai, ce ai ni ka san mu da kiristan nan, kai mu ba na komai tare na muka yi ne abinci da komai tare na muka ci. Wani ma za ka samu arne na wanda shi bai da ma alƙibla, shirka da komai mushriki ne, kuma da shi shi ta abinci, ƙazamta ga tanan. To inda muna kiyayewa, kaga wannan kamar yana cikin kare hatta ƙoshin lafiyar ka, kare ƙoshin lafiyar ka, saboda cin abinci da wanda shari'a ta hana maka aibi ne gare ka. Sai abin da idan yake abin da zama lalura la mahala, ba makawa, akwai inda take iya ta kama, yanda take iya ta kama ka ci abin da shari'a ta hana ma, nama, alade, maske da sarwarsu, wanda Allah ya ce man turra gaira bagin, ko ba haka ba, wala adin fala isma alaihi. Wanda lalura ta kama shi ko yuwa, amma yana iya mutu, to ga abinci wanda yake ba musulmi ne ba, ko ga abin da an haramta maka, to nan saboda abin nan mahimmancin rayuwarka sai ka ci wannan abinci. In gane ko? Saboda ana da buƙata wanzuwar rayuwarka, ba da buƙata halakarka, sai ka ci abinci. Shari'a nan abin nan ta rangwamta maka, domin ad-darurat tubihul mahdhurat. Wa alaikum assalam. Eh.
Ko yana wasa da sallah.
Eh.
Ko bai cika salloli biyar. To idan ana so kuma a ladabtashe shi.
Eh.
Shin ana iya keɓance shi a ce ba za a ci tare da shi?
Kwarai ko, ya ce kamar yanzu irin musulmi mai wasa da sallah, ana iya ci abinci da shi. Kwarai ko, domin wannan ya zan ladabtarwa, domin ya zan a tsoratar da shi, a karantar da shi haɗarin abin da yake a kai. Sai ya zo zai kaɗa hannu, ya ku riƙe mai hannu. Ba mu ci abinci tare tarikus salat. Awo. Ran nan ayi ma nasiha, ka ƙin shi, don haka mu ba za mu ci abinci tare kai ba. Sai saboda shi ma ko shi ma kar a mai irin a zo mai kai tsaye, ko sai da mai an ta ɗaukan matakai na ana ta mai nasiha, ana ta mai nasiha ya ƙi. To ne ana son ku bayyana, to lalle wa tun da lalle kana wasa da sallah kuma an ta ma nasiha, ka san da ci abinci da mu ya ƙare. Eh, ka ci naka daban ka bar mu, ba za mu ci abinci da kai ba. Balantan Allah ba da sa'a miskini ne. Wannan lokaci ta so har da kaji ku ta sowa. Ta so kaji, ana mai kaji, ana dan soyawa, ana dan shi takaici. A ce ko ba haka ba? A dole shi gomo sallah ka lalala niyya ta hata zan niyya ƙwarai. Amma kaga saboda kusan muna ke ƙarfafa juna cikin maɓanna. Wani ya kamata a dakatar da shi, a taka mai burki ka abin da yake, sai a bar shi, a ce kai koyi ta batun shi, koyi ta batu ne can da kanshi. A'a, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Daga akwai abin da kun iya canza shi da hannunku, wani ku kun iya canza shi da bakinku. To amma sai ga abun ba da abubuwa duka a ce ba komi, shi ko kuskure ne, matsala ta ya ce shahe ku. Allah ka kare mu. Alaikum salam.
Misali a ce mutum na da makwabci, misali Kirista. Shi abinci shi ka mishi.
Eh.
Sani ba, wataƙila akwai nama kuma nama nan su yi shi ba su yi bismillah ba ko abu kamar haka. To kamar wannan abinci.
A'a. To, ya ce kama ka san shari'a, in Allah ya karanta da mu ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum. Abincin shari'a ta yarda. Ko da ko wanda an ka yanka ne, amma maluma sun ce banda wanda an ka yi na ranar su ta sallar su. Ka gane ko? Ranar sallar su idan sun kama abinci, wannan kar ka ci. Saboda su yanka ne, ba yanka ba ne na abin nan na sallah ta musulunci. Yanka ne na kahirci. Saboda suran nan suna nuna sallah ta Isa ce, sallah ce ta haihuwa Annabi Isa, kuma suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Kamar rana da suke nuna kahirci, suke nuna abokin tarayya ga Allah, suna sallah ta wannan jin daɗi, wannan suke yanke yanken su da dahe dahen su, wannan an haramta mana, ba za mu ci ba. Amma abincin su wannan shari'a ta yarda, tunda Qur'ani ya ce, kaga ba za a kore ba, saboda su masu littafi ko? Eh, tunda shari'a ta tabbatar musu ana ci abinci nasu, amma banta da wanda yake na ranar sallar su ta Kirsimetin kin, wannan ba za a ci ba, kuma ba za a yi musu barka da sallah ba, ba za a yi musu barka da sallah ba. Na'am, mun kai ƙarshen hadisin. Yace rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi bi isnadin la ba'sa bihi, da sanadin da bai da laihi, babu laihi gare sa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya faɗa ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi, mutum yana nan akan addinin abokinsa, mutum yana nan akan addinin masoyinsa. Da haka annabi ya ce fal yanzur ahadukum may yukhalilu, da haka kowannen ko ya dibi da wa zai abuta, ko ne ɗayan ku shi dibi da wa zai abuta. Kun ga ana kuna ɗauka abuta da wasa ko? Wallahi abuta tana da tasiri, abuta tana da tasiri malam, tana da tasiri. Shi yasa annabi ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana nan akan addinin abokinsa. Kenan duk yanda abokinka yake to haka kake. Yace anil mar'i la tas'al. Shi yasa su maluman da su mai ta'alimi da gaga sun ka anna abubuwa, su kun san tunanin mutanen da da nan ba ina ba. Da in ana son a ji labarin ka da gaske, da an zo ga abokinka an sani, da an zo ga abokinka ana jin labarin ka. Yalla mun gane, dan su komai nasu kai guda ne. Abutar soyayyar abin nan ko nuna ko wi su wasan haka. Shi yasa an tashi dan labarin ka da abokinka da ake zuwa. Shi yasa ki anil mar'i la tas'al. Shi mutum a da kai tambaya akan shi, zan zaka wahala kanka ne. Yace wa absir qarinahu, dibi aboki ne. In ka so ka shi labarin da dibi abokin shi, saboda ya ce fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi, saboda kowane aboki da abokin shi na shi koyi, kowane mutum da abokin shi nake koyi. Sai ya ce fa in kana za sharrin, iya kasance ma aboki sharri, da kan dibi aboki ne kai, oh, a babu mutum. In dai har ma abuci sharri ne ko, ya ce to fajanibu sur'atan, Allah kai gaugawa ka bar shi, kai gaugawa ka bar shi, mu'amala da ma son kai da shi ka kulla, bar shi kawai. Kallon abokin shi kawai an kai an gano shi ko ne na. Yace amma wa in kana za khairan khairin, iya kasance ma abuci alkhairi, fa qarinhu tahtadi, kusance shi zaka shiryu, kusance shi zaka samu shirya. Saboda mi? Tasirin abuta. Kai ne ake son a ji labarin ka, a gano halin ka, sai an kalli abokinka, sai an gano a wani ashe ga inda shike. Yasa kuke ganin ma ko da ka ɗauke ta da ta nesa, da ta ma wadda mun ka gani uwaye da kakanni, wallahi wani da kaji an ce kaiwa ne, ba ya ta zuwa min hakki min hakki ba, Zamara aure kai a wani abin nan bashi a bashi ne yanzu na ya ta kwane-kwane ta shi kwane-kwane su da an kalli haba kai ko a dan me kun ci haka to ba gani abokin suwana nawa wane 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 dai ya ce wu a lalle ba shi saboda an san su babu wani kwane-kwane. Amma ne yanzu ga ana ta kewaye ana ta mutum an san bai cancanta amma ya ta mai kewaye kewaye ta mai kewaye kewaye to kari a ce wani abin nan bashi in ma an ka ya cika tambaya ce saboda kaza kana gyara ka gyara. Na yanzu ko duk lalacin mutum inda akwai abu to ba shi ake yi. Allah ya datar da mu. Na'am, ya ce rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi bi isnadin sahihin. Wa qala Tirmidhi hadisin hasan, Imam Tirmidhi ya ce hadisi mai kyau ne. Wa ana Abi Musa al-Ash'ari, an karbo daga Abi Musa al-Ash'ari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon rahama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana nan tare da wanda yake so, mutum yana nan tare da wanda yake so. Shi yasa kuke gani wallahi idan kana son mutanen kirki za mu gani ko da aikin ka bai kai ga nasu ba, Allah ya haɗa ka da su. To haka idan mutum na son mutanen banza, yanzu misali kun san yanzu ɓangaren ko ɓangaren aure ko ɓangaren abuta, sai ga mutumin da ke karatu ustaz ne mai karatu mai ƙwarin karatu, amma bai da abokan yan fankaka. Ana cewa ne kai hankali kai a'a kai abuta ai na bai yarda su bata ni bai yana kiyayewa Allah ƙarya kai. Haro da cikin ta'alimi in kama baitin mala ya ce la tashabanna al-kasalana fi halatihi, kasalalle kar kai abuta da shi cikin halolinsa. Yace kam salihin bi fasadi akhirin yafsudu, so nawa kake ganin wanda as-salihin mutun na ƙwarai amma da lalata wani sai zan shi ma lalatacce, da lalata wani shi sai ga shi ma zan lalatacce. In yau da gobe kala bai iya shan taba ba har a fara koya mai. Kun san taba a so a koya mutane shan ta. Kala iya sha sha dan tarawa cike a'a kai dan jure dan jaurewa na zakai. Kala ta shi na abin ga idanu suna zubar da hawaye. A ce jure kai dai jure. Sha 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 dan tarawa har ya fara iyawa iya ja shi iya hitowa da baki. To abin da ya rage zuwa ya hitowa da hanci. Ana za shi. Ya ce babu ya. Ai da ka ja sai ka ɗan haɗe, ka haɗa da ya ga tato da hanci. Kaki a jiwa shi ma lalace. In ma ɓangaren hira na shi ya tsaya daga gaban budurwa ba ya hira. Ciki a haka yi. Abinda in ka zo rubuce ido. Har dai a ɗaya mai kuma ha shi ma shi zangwani. Ya gani ko? To shi ma da ce kam salihin bi abin nan bi fasadi akhir abin da yafsudu. Nawa kake gani salihin mutunan kirki amma da ɓannan wani da lalata wani shi ma ya zan lalatacce. Saboda ya ce adawal baligi ila aljalidi sari'atu. Wallahi ɗabi'a tana nan mutum ga mutumin kirki gaugawa gidan ya ta yi gaugawa gare shi. Sai ga ta yi gaugawa tasiri. Wane ne wani ƙwarai amma ɗabi'a cin tana na sai ga ta kai tsaye ta shige shi da gaugawa. Kuma ya zan haka nan, ya zan haka nan. Kala yanzu mutum nawa kuke ganin ɓangaren mashan taba da haɗan in sha haɗan ɓoyewa shi ke bai yarda, amma har ga ya hore ya sheto cikin gida har shi ta yawo bisti ti sha sha bi tai. Saboda mi baliyan aboki ne balidi na lalana shi ma lalata shi. Sai malam ma misali ya ce kal jamri yudau fi ramadi fatahmudu, yana kasan kankashe da Allah kankashin wuta, kankashin wuta ka sai a cikin habdi lala zai mai jim kaɗan ya kashe shi. To hakan ne mutunan ƙwarai tsoma cikin fadar tantala ko mutane gani kaki a shi ma ya gulma, kaki a shi ma ya duddugi, Kaki a jima shi ma fara iya jan hargila. Kala bai iya ja ba har ya iya. Kaki a jima har ya fara tara mata shi na hirar su. Wanda kuma yake yi. Iya gama ta ma so kika yake yi. Yan saboda lalakun abokan shi ma ya zama lalaci. Allah ya kare mu. To kun ga duka wannan hadisi sai suka karantar da mu hadarin abuta. Shine Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum na nan tare da wanda yake so. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, qala Abu Musa ya ce, qila lin nabi sallallahu alaihi wasallam, an faɗa ga annabi, an ka ce ar-rajulu yuhibbul qauma, mutum yana son mutane, walamma yalhaq bihim, amma kuma ya kasa ya haɗu da su, mana ɓangaren aiki, ya kasa shi aiki irin nasu, yana son su. Su ko mutane masu ƙware ibada, ga karatu Alƙur'ani, ga tilawa, ga sanin ma'anonin Alƙur'ani, ga dukiya suna ciyar da mutane, ga tausayin bayan Allah, kuma ga ƙiyamul layl da dare. Yana son ya kwaikwaye su, amma ya kasa, ya kasa. Amma shi na ɗan iya ƙoƙari ne, amma ya kasa ya cin musu. To da an ka faɗi wannan ga annabi, ƙala sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum na nan tare da wanda yake so. Ko da aikin ka bai kai irin na su wane ba, sai Allah ya haɗa ka da su. Shi yasa kun ga muna son Abubakar, muna son Umar, muna son Ali, muna son Uthman, muna son sahabbai gaba ɗaya. Aikin mu ina ko kusa. Annabi ya ce da ka ciyar da dutsen Uhudu na zinariya duka, sahabi ya ciko, ya ɗibo ya hatsi cikin ɗayan langa shi basuwa, kai ko ka ba da dutsen Uhudu kamar misalin masallacin ga, lada ta tahi taka. A sha ya kamo su ga aiki. To amma in dai son gaskiya da muke yi, sai Allah haɗa mu da su. Allah, sai Allah haɗa mu da su. Kuma insha Allah ya mu haɗu da su. Sai mu yi musafaha, sai mun ta yin selfie. Ƙwarai ko aljanna ce. Lahum fiha ma yasha'una. Duk abin da kuke so akwai. Ku ta yin selfie kawai. To haka idan mutum na son lalukun mutane, shi gashi cikin Tawa, in ta doma cikin ƙauyen Tawa na ma suke, amma wallahi ce, kaga me sannan? Ala, wani bi ina tunani ne ha, na ban kwana ha, kaga me sannan? To sai a haɗa mutum da su. A yi a haɗa shi da su. Duk ƴan ƙwallon nan da suka so, wanda ba musulmi ba, sai a haɗa mutum da su. In ma ƴan kaci ne, shi ko wani kasan ƴan kaci, shi wani lalura sai kaci, kaci dai, in bai kalli kaci babu zaman lahiya. To sai a haɗa mutum da su, eh? Wasu ko ƴan zabuwa, ƴan zabuwa, wani ma iya fara karantowa ƴan zabuwa ko na da da na yanzu. Inda yawon su kataki su wani iri na ya kama zaro masu, wallahi. To duk wanda kake so da su za a haɗa ka. Duk wanda mutum yake so da su za a haɗa shi. Almar'u ma'a man ahabba. Mutum na nan tare da wanda yake so. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda. Yace anna arabiyyan, wani bakauyen balarabe. Qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba annabi, mata sa'a, ya annabi Allah, yaushe ne alkiyama za ta tsayu? An gado ko da faɗi. Yaushe alkiyama za ta tsayu? Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai, ma a'adta laha, ma a'tadta laha, mi ka tanada mata? Ma a'adta laha, mi ka tanada mata? Saboda ita son tanadi, mi ka tanada mata? Qala, Allahu akbar. Ba kawai wanga akwai wayo gare. Yace hubbullah wa rasula. Son Allah da manzon Allah. Son Allah da manzon Allah na tanada mata. Kala sai annabi ya ce, anta ma'a man ahabba, anta man ahabbta, anta ma'a man ahabbta yawmal qiyama. Wata ruwaya, kana nan tare da waɗanda kake so ini na alkiyama. Kana nan tare da su. To wannan bawan Allah su Abu Musa al-Ash'ari Da sun ji annabi ya faɗi wannan, sai sun ce mai, wa nahnu kazalika ya Rasulullah? Kaga annabi Allah, mu ma haka ne ko a'a? Kala annabi ya ce, na'am, kware ku. Sun ga ce, fa farahna yawma idhin farahan shadidan. Wannan ini mun kai farin ciki, farin ciki mai tsanani. Haka bakon balarabe ya zaka ya sa sun samu farin ciki. Shi yasa su sahabbai sun ga ce farin ciki suke yi a ce wani bako ya zaka, saboda su yau da gobe kullum suna tare da annabi, suna jin kwarjinin su yi ma annabi wata tambaya, wata tambaya ko suna so su yi ta akwai. To wani ba kawai ya zaka da ka ne bisa kai ya zashi ɓaro tambaya, sai a ƙara musu haske a kai. Ta nan mutum ya samu shi nemi ƙarin bayani a kai. Gari. To shine sai annabi ya ce, ai za mu ga akwai ruwayar da ya zaka ma kuwa ce yake ta yi, ya Muhammad, ya Muhammad. Da wani ce mai, kai canka, yi hankali, sannu sannu. Ya ce wallahi bai sannu sannu. Mutum ya ga mutum da yake so ya yi tsashi na wasa. Da shi ne wannan rawahu Muslim, amina muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafzi ne na Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahuma, akwai riwaya tasu Bukhari da Muslim. Annabi ya ce, abin nan ya ce ma annabi, ma a'a dartu laha, bai yi wani tanadi ga ita alkiyama ba, min kasarata saumin, na wani yawan azumi, ba wai na tanada ma alkiyama ba ne yawan azumi, wala salatin ko yawan sallah, wala sadaqatin ko yawan sadaka, walakin ni, sai dai ni, uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah ne da manzon Allah. Bangaren yawan sallah na filfili, babu yawan sallah na filfili. Bangaren azumin na filfili, babu da yawa. Bangaren saraka, babu kuɗin saraka. Amma zuciya tana nan cike da Allah da manzon Allah. Annabi ya ce ko kana nan tare da Allah da manzon Allah da kiyama. Allahu akbar. Allah ya sa mu muna tare da Allah da manzon Allah ina alkiyama. Shi yasa shi son annabi in dai da gaske ne kake yi, son annabi zan da gaske ne, ba son cuwa-cuwa ba, iri yanda ƴan maulidi da yawa suke yi, son cuwa-cuwa, dan dai a samu a tara, a murƙushe, a yanke, a ci, a yi cuwa-cuwa. Da yawa su ba son Allah, ba son tsakanin da Allah suke ba annabi ba. Wanda kaga mutumin da ke wai cewa duk wanda bai maulidi maƙiyin annabi ne, kuma in ta tsoro ko hadari bai taɓa karanta da mutane ba. Ga ahlus sunna da kuke ganin ko a cewa ba su annabi, kullum cikin karatu hadisi annabi suke. Kullum yanzu ko da majalisin ga salati nawa aka ba annabi? Yan ga ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo su masu kuwa son annabi, bare watan ga shi wuce ka gani. Ka zo ka iske sai ko ne ka iske shi sha ta sarbe kawai. Sai kaɗan daga cikin su. In ma kaga ana darussa sai dai kawai a sa wasu ishirinoyi, wasu abubuwa kawai a ta waƙe-waƙe ana shirme. Amma masu karatu hadisa annabi ko da yaushe wasu na ba su annabi. Ka ji rashin adalci. Saboda ɗan abin da za ka samu. Cuwa-cuwa, ai cuwa-cuwa ce. Cuwa-cuwa ce, abu ne ake tarawa. Tsawon shekara sai a baje koli. In da ya zan azumi shine ƙarar annabi yake yi tulli, duk Litinin sai annabi ya azumi. An ka tambayi annabi saboda me, ya ce saboda ina tuna ranar da an ka aihe ni. To dan ba azumi? Ka zo ka binciki ahlus sunna ga azumin da suke yi. Amma ka zo ga waɗannan masu sake ido su a can su annabi gani, ba mai azumin nafila sai kaɗan daga cikin su. Amma kuma su ke kirarin wasu annabi. Son annabi ba da baki ba ne, aiki ne. Kuma zuciyarka zan tsakani da Allah haka ne. Allah sa mu gane. To shine ya ce wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qala, ya ce ja'a rajul, wani mutum ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon rahama annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, kaifa taqulu fi rajulin, ya zaka faɗa ga mutunan da ahabba qauman, yana son mutane, walam yalhaq bihim, amma ya kasa ya cin musu, ya kasa shi aiki irin nasu, shine walam yalhaq bihim, ya kasa ya haɗu da su ɓangaren aiki, ya kasa ya cin musu, sun tafi sun bar shi, su mai barka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, sha kurminka, mutun na nan tare wanda yake so. Wannan muttafaqun alaihi. Ka gani? To kuma menene so annabi?
In ka ce kana so annabi, ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinab ma naha anhu wa alla yu'badu Allah. So annabi, so annabi kenan. To amma ka zo ka auna wannan sharuɗa na son annabi ga waɗannan masu cewa suna son annabi, ka gani da yawa daga cikin sai ga ashe ƙarya ce, cuwa-cuwa ce, wallahi cuwa-cuwa ce. Allah ya kare mu da cuwa-cuwa cikin addini. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, muna karanta hadisi wannan guda ko an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce, annasu, mutane da kuke gani, ma'adin, mutane ma'adinai ne. Mun san ma'adinai. To annabi ya ce ka ma'adinin zahabi wal fidda, kaman ma'adinan zinariya da azurfa. In ba ku san ma'adinai ba, taskoki. Yanzu wurin da ake haƙawa a samu zinariya, da wurin da za a haƙa a samu azurfa, ko da wurin za a haƙawa a samu gyati, da wurin za a haƙa a samu laka, mun san laka, da wurin za a gina a samu kwalkwali, da wurin za a gina a samu duwar watsu, da wurin za a gina a samu tsakuwa. Da Allah matsayin su guda? Matsayi ya mi darajar ta yi. To haka ne mutane suke. Mutanen ma daga darajar ta bambanta. Yadda ka san ma'adinai, yanzu wanda yake da wuri, wanga wuri, wanga wuri kake gani na zinariya ne kawai, an gina ga zinariya nan tsabagiyarta. Shi ko wani ga azurwa, wani ga duwar wasu, wani ga kwalkwali. Da Allah ɗaya ne? Matsayin ba ɗaya ba. To haka ne mutane. Wani duk yanda ka yi na sai ka bar shi, matsayin ƙarshe ba ɗaya ba ne. Allah ya gaba da shi, ba ka babu da ka iya da shi. Wani ko duk yanda za ku yi ku kulla shi ko ku yi mai kaza, inda Allah bar shi nan ba ku iya abin nan kin shi. To haka ne mutane suke. Annabi ya ce khiyaruhum fil jahiliya, zababbunsu fil jahiliya, zamanin jahiliya, khiyaruhum fil islam, su ne zababbunsu haka ma a cikin musulunci. Mun san jahiliya. Yanzu mutunan da ɗanɗana jahiliya, mun san dai jahiliya, rayuwa ta da, kun ga rayuwa ce wadda ake akan me? Akan jahilci. Irin kashin dankali na ake mutane, gwargwadon matsayinka gwargwadon izzaka cikin mutane, kai ko gwargwadon kaskancin ka haka za mutum ne za ka rayuwa. An san waɗanda daman su faɗa a ji su ne tun zamanin jahiliya. Duk ƙasa haka ne, duk gari haka ne. In ka bi tarihi ga suwa da tun zamanin jahiliya gaskiya su ne shugabanni. Yanzu misali, yi muku ƙaramin misali, tasowa ku ƴakkil ku da suwana da suwana, ƴan gidan suwana da ƴan gidan suwana misali, ba mamaki akwai wanda ko haɗa dai shine ga tare muku haɗa. In ma an ka zo irin abin gana yara a zo a shiga bi da awo da sarausu shi na. In ma an ka zo wajen mai araki, in ma an zo mai kaza dai in ta ɗore shi na. Tun dan nan ko tun zamanin jahiliya. Kuma sai an zo gashi an ka fahimci addini, an ka fahimci sunna. Kuma har yanzu dai matsayin nan da kuke ganne da ya hi har yanzu haka ne. To kaga yanda da zamanin jahiliya kuke bashi girma da karamci, ko yanzu matsayin na shi na nan. To shine kamar na annabi na so ya karantar da mu waɗanda kun ka taso tun zamanin jahiliya su ne mayya daga cikin su, daga cikin kuma gashi duk an fahimci addini. To kuma har yanzu matsayin nan nasu cikin ku yana nan. To a bar su a tattaya cikin wannan matsayi. In ɓangaren sarauta ne a ce ai an taso suwa ne masu sarauta tun zamanin jahiliya, kuma yanzu an fahimci addinin musulunci, a bar su a tattaya. Tahiyar rayuwa kenan, ko ba haka ba? Akwai wasu abubuwa ya a bar mutane bisa matsayin su domin dai a ci gaba da rayuwa. To shine annabi ya ce khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam. Zababbunku a cikin jahiliya su ne zababbunku a cikin musulunci, amma da sharadi idza faqihu, idan sun fahimci addini. In ɓangaren ilimi ne ba su fahimci addini, dole matsayin nan su bar shi, ko ba haka ba? Jagorancin nan dole su bar shi ga wanda ga yi.
Amma kun ga yanzu da yawa ba haka ba ne. Yanzu an ce wani shine liman, tsohon liman, ko? To in ka ɗauko iya mutu ɗane ne, ko da bai dogon karatu ba, amma kawai an bar shi gado ne. In ma ɗan ya mutu sai a samu wani. Shi dai ɗan liman dai ko da dai bai iya karatu ba, ga malumma ne dai ya a mai rawani a ci shi ne. To annabi ya ce idza faqihu, har su fahimta in sun san addini suna da ilimi. To amma ba su ilimi ba, uwayen su suka ne su yi hankuri, wasu kuma su ɗana su ma. Cancanta ce ake ne ake so nan. Tun da ɓangaren addini ne. Annabi ya ce wal arwahu, rayuka da kuke gani, rayuka, annabi ya ce junudun, nau'uka ne, mujannada, daban-daban, rayuka ne daban-daban. Annabi ya ce fa ma ta'arafa minha, duk wanda sun kai sanayya, ma'ana nan an rayu wuri guda, an rayu cikin ibada ga Allah, an rayu ana mu'amala tare, to wannan rayuka ha i'talafa, za su haɗu wa junansu. Da ba za mu yi wannan bayanin wannan hadisi. Wa ma tanakara minha, duk wanda ko sun ka saba ma, ba abin nan ba mutanen kirki ba ne, ba irin waɗancan ba ne. To su sun saba musu, sun saba mu tafarkin mutanen kirki, a ikhtalafa, su da kansu za su saba musu. To bari ka muku ɗaya daga cikin wasara kaki wani sati mu komo a cikin wannan hadisi. Yanzu misali, ba ga mara cikin duniya ba, yanzu yanda mun karayu nan, muna rayuwa, muna kai kawo, muna mu'amala, muna bauta ga Allah, muna karatu, ana haɗuwa wurin karatu, ana kaza, ana kaza. Ya Allah ya karɓi rayuwata, an ga zo an kai ta inda ake aje rayuwar mutanen kirki, an ga zaka an ka cire rayuwarka, da an zo can haɗu la an haɗu ya ne an haɗu ta'arafa, he sun gane juna, rayuka ne, he sun gane juna. To amma wanda ba su ba, yanzu misali ku daga karatu ga son addini, sai a ɗauko wanda ba su ba, ala taqdir, sai a tai zuwa a kai su can, ko su tai zuwa ga can. To shine wa mata na karkin ga wanda yake kyama, ba ɗai ba ne, ba ɗai kuke da su ba, a ikhtalafa, ba yi can, shi da kai ne ya san ba wani shi ba ne, sabawa yake yi. To kuma har ma'ana ta bi sai mu liƙe. Yanzu misali ga shi kukuwa, kun san Allah ya karɓi rayukan mutane, jikukuwa daban, rayuka daban. Duk jikukuwa kowa ya ƙi ne ake sayar su, rami ake yi, ko wasu wuta ta caye, wasu kuraye su caye, wasu sun taya cikin roba sai inda suke ba, ai gangan shi kice a nan duniya. Amma su rayuka, innal abarara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. To ai inda rayuwa take, to can ne duk inda rayuwar mutum kirki take, shine ake kira rayuwa barzakhiyya. Ita ce ni'ima kuma ta kabari, ita ce ni'ima ta bayan an mutu. Saboda wanga rami da kuke an kai rami a sa mutu, ai ba shi ba ne ake kira abin nan ba, abin nan barzakh, abin nan ba shi ake kira kabari ba. Kai nake so in ce shi kabari, abin da ake kira kabari, rayuwa bayan mutuwa. Allah ta summa amatahu fa aqbara. Allah ta summa amatahu, sai in kashe, karɓi rayuwarsa, fa aqbarahu, in kabartar da shi. Kenan rayuwa bayan mutuwa ce alqabaru. Mun fahimta ko? Shi yasa annabi ya ce alqabaru awwal manazil al-akhirah, manazil al-akhirah. Kabari shine farkon masauki. Duk inda mutum ne ya kirki yake, in huda ta caye shi dai, rayuwar tana cikin ni'ima. In ruwa sun ka abin nan gina ta taushe shi dai, wurin nan da duk inda mutum ya mutu dai, nan ne dai rayuwa ta kabari. Mun gane, in ai rami kuma dai an sa shi dai, shine rayuwa cikin kabari. To inda ganga jiki take, can ne take samun ni'ima. To haka lalan mutum, inda rayuwa ta take kuma can ne yake cikin musiba. Wa innal fujjara kaga lafi jahim, su suna cikin jahim, suna cikin musiba. To haka da ala taqdir a ta zuwa rayuwa yanzu ba ga gangan jiki ba, kamar da mun kai bayani, ga gangan jiki, da wai a kaddara yanzu a sako rayuka da annabi ya ce al-arwahu, rayuka da kuke gani, annabi ya ce junudun au anwa'un, kenan nau'uka ne. Annabi ya ce mujannada, ma'ana mukhtalifa, daban-daban. Yanda za a sako rayukan bayu lokacin da an kai busa kin nan, wallahi kowace rai ta san gangan jikinta. Yalla mun fahimta, kowace rai Kun ga rayuka ne daban-daban, amma kowace rai ta san gangan jikinta. Shine nan sai Annabi ya ce fama ta'arafa minha, duk wanda suke da sani wa junansu, ma'ana gangar jikin, rayuwar ta san gangar jikin, to tana zakowa talaf, sai ta haɗu. Amma wa mata nakara, wadda ta san ba ita bace, ko ta taho ta yi mi ikhtalafa, ta zuwa ga yadda gangar jikin take. To haka ne, kama ƙaramin abin nan taƙaice kenan, kaki wani sati sai mu abin nan mu ƙara bayani, sai mu wuce. Darasi na nawa za mu tashi? 56. Gobe insha Allah akwai tafsiri kamar da aka saba, kuma kun ga lokuta suna canzawa, lokacin sallah yana canzawa, kenan ya kamata ko an ƙure lokaci a fara karatu kan ƙarfe 9 cikin an ƙure, balantana ya kamata kakin 9 ma a ce an fara, ko dai cikin an ƙure ya kamata da ƙarfe 9 zan fara karatuka. Allah ya datar da mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarau, Allah kyauta makomin mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ba shirwa ne, Allah ka shirar da su, in ba shirwa, Allah ka haɗa sharrin su gare su, ya Allah. Ya Allah, wannan abinci da muke ganin gashi ne ya kusa kai, Allah ka mana shi lafiya, Allah ka mana shi lafiya. Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka, Allah ka wadatar da mu da abinci mai albarka. Wannan masarrai da muke cikin su, Allah ka mana ɗauki akai, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, ya Allah. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.